Amfanin fatar lemon zaƙi da kuma fatar ayaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. A yau za mu kawo muku amfanin fatar lemo da kuma fatar ayaba. Fatar lemo da ayaba suna maganin malaria, maganin shawara, maganin typhoid da kuma gudawa. Idan kana fama da malaria wacce take da wahalar jin magani ga wasu, to sai ka nemi ganyen dalbejiya ka wanke da kyau ka tafasa, sai ka sha rabin kofi ƙarami bayan ka ci abinci. Kada ka sha a sanda kake jin yunwa. Haka kuma kada ka sha fiye da rabin kofi domin yana sanya ganin juyawa, yana sa ganin juyuwa. Hakan kuma kada a sha madara a sanya a kasa dalbejiya. Bayan kamar minti 10 da shan dalbejiya sai ka tafasa fatar lemo da kuma fatar ayaba daidai misali, sai ruwan su koma launin ɗorawa. Idan ka tashi tafasawa, za ka tafasa shi ne har sai ruwan ya koma launin ɗorawa, ma'ana yellow kenan, sai ka ɗauka da ɗumin shi ka yi wanka ko ka yi surace da su. Ka yi haka aƙalla sau biyu, safe da yamma, ga wuni tsawon kwana 5. Za ka dagargaji malaria nan take. Mai ciwon hanta kada ya sha dalbejiya, haka mace mai juna biyu ba za ta sha ba. Kada a haɗa dalbejiya da kowane irin magani na bature. Mai fama da typhoid da kuma shawara da ciwon ƙasusuwa jiki shi ma ya jarraba wannan, ba zai sha ganyen dalbejiya ba, zai tafasa fatar ayaba da lemon tsami kawai, sai a ɗiba kaɗan ya sha ya yi wanka da sauran sau biyu kullum tsawon sati 2. Za a yi wa Allah godiya. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kar ku manta da sharaɗai da muka faɗa, domin mun ba da magani akan fatar lemo da kuma fatar ayaba, sannan sai muka yi magana cututtuka kamar guda huɗu kenan. Akwai malaria, akwai shawara, akwai typhoid da kuma gudawa. Sai muka ce za ka iya amfani da ganyen dalbejiya, amma mun faɗi iya mutanen da ba za su sha ba. Akwai sharaɗi mai girman gaske, kada a kuskura mutum yana ciwon hanta ya sha, ko mace mai juna biyu. Kuma idan za a sha ɗin ma a tabbatar an ci abinci. Wannan shi ne abin da muka yi jan kunne a cikin shi. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye.